Amana! Amana! Sai da amana! Amana! Sai da amana! Kano! Sai Abba! Kano! Sai Abba! Jajirtaccen jagora!
Sai Kwankwaso!
Jajirtaccen jagora!
Sai Kwankwaso!
Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Jama'a, barkanmu da shan ruwa. Yanzu na son ja hankali a gurguje, kowa ya kasa kunnensa, ya buɗe idonsa, ya goge idonsa,
Sanyi mai dafa zafi.
Ya saurari jawabin mai girma gwamnan gobe.
Insha Allah.
Mai girma gwamnan mu na gobe zai gaisa da mu a wannan dare mai albarka, insha Allah ta'ala.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ida nufi. Allah ida nufi. Allah ida nufi. Ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. PDP Power! Kwankwasiya! Jagoranci! Jagoranci! Ta Allah ya ba mu sa'a. To jama'a, assalamu alaikum. Na yi mamaki ƙwarai da gaske saboda mu dai mun san naɗin sarautarsa ta ɗan masanin Kwankwasiya. Saboda haka muka ba shi dama saboda ya share mana fage. Kun san ɗan masani in ya ɗauki abin da muna fatan da zai ɗan yi maganganu masu yawa. Amma sai ya ɗauko min takarda, amma ni ba zan iya magana irin ta ɗan masani ba, sai a yi afuwa. Musamman mutane da suke wannan babban tebur, wakilin shugaban jam'iyya da yake shine sakatare na jam'iyyar mai albarka, da mai girma shi mataimakin gwamna, da masu girma wanda suke shugabanni na jam'iyyar PDP, da PRO, da youth leader, da kuma shi ɗan uwanmu, ɗan uwanku MD na Ja'i da yake wannan guri, sai kuma babban bako wanda ya kamata mu gabatar da shi. Wannan mutumin da kuke gani, Alhaji Yahuza Ado Yankaba, wanda yake ya yi suna a harkar wato ƙungiyoyi na sufuri a jihar Kano, kuma ya riƙe guraba da dama. Alhamdulillah, yau ya tsaya takara a wato ƙungiya ta wato masu harkokin sufuri na Najeriya, NURTW. Kuma Allah cikin ikonsa an je inda za a je an yi zaɓe wanda 'yan Gandujiya suka fito da wani, suka kashe kuɗi, suka yi bambaɗanci, suka yi duk abin da suka saba na rashin adalci a kan cewa nasu shi ne zai ci zaɓe. Sun manta zaɓe na faɗin Najeriya ba irin zaɓen su ba ne da suka yi mana a jihar Kano. Yau alhamdulillah da ya tsaya a ƙungiya ta wannan ɗariƙar Kwankwasiya, ga shi an zaɓe shi shi ne odita na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka muna so Alhaji Yahuza maka na ɗaya maimakon jagoran Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Na biyu na abiyawun jam'iyya. Na uku kuma a madadin mataimaki na da dukkan waɗannan 'yan ƙungiyoyin da suke wannan guri, ina maka wannan shi ne abin da ya kamata kowane ɗan ƙungiya ya sa a zuciyarsa, ya jajirce, ya tabbatar da cewa Aƙida ita ce take kai mutum ga nasara, ba bambaɗanci ko kashe kuɗi wanda yake ba gaira ba dalili ba. Abu na biyu, muna so mu amfani da wannan dama mai muku barka da shan ruwa, kuma mu gode muku a maimakon shugabanmu, jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kusan tun da aka yi wannan zaɓe na ƙarya na zalunci, kamar yadda shugabanni suka faɗa a nan, ba mu samu lokacin da za mu zauna da ku na ɗaya mai muku godiya bisa irin goyon baya da jajircewa da kuka nuna mana. Na biyu, mu ƙarfafa muku gwiwa cewa zaɓe ne wanda ake cewa so-called zaɓe ko zaɓen wai inconclusive ko menene suke cewa, to ya zo ya wuce. Kuma alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwa yake faɗa, Allah ya ba mu ƙarfi da zuciya cewa mu tafi kotu, domin muna da yaƙini za a ƙwato mana haƙƙin a kotu.
Allah ya
To mun je kotu, kuma alhamdulillah kotu ta fara zama, da abin da ya kamata a yi an fara yinsa. To da aka ya kamata mu yi muku bayani, kuma in kun koma ku yi wa sauran mambobi na ƙungiyoyin ku bayani cewa PDP ta tafi kotu. Kuma muna so a yi haƙuri, saboda ita shari'a ba abu ne wanda a yau za ka shigar da ita ka zaci cewa gobe an yanke maka hukunci, an gaya maka abin da wato sakamako ba. Sai mun yi haƙuri kamar yadda muka dinga jajircewa a baya, shekaru 8 na shekaru muka yi haƙuri, muka jajirce, muka koma a ƙarƙashin jagora. Allah kuma ya taimake mu ya ba mu nasara bayan wannan lokacin da aka gana mana azaba. Wannan ma muka zo muka jajirce shekara 4 ana gana mana gaba ɗayan mu azaba, amma muka yarda Allah shi ne Allah, kuma muka tabbatar cewa Allah wata rana mu ma zai sake ɗago mu, su kuma zai yi ƙasa da su. To wannan abu shi ya kawo har Allah ya sa aka yi zaɓe, kuma aka faɗi cewa mu ne muke da ƙuri'u mafi rinjaye, kuma mun cinye 2/3 a dukkan ƙananan hukumomi 44. To muna so mu roƙe ku mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri. Yanzu babu magana na zaɓe, babu magana na fita mai kamfen ko a sake dangwala ƙuri'a. Magana ake yi na cewa al'ummar jihar Kano, kamar yadda kuka yi bayani, sun zaɓi abin da suke so, wanda suke ganin sun fi musu alheri. Kuma kafin al'ummar jihar Kano su yi wannan zaɓe, sai da suka shekara suka shekaru da yawa suna addu'a ga Allah, suna gaya masa ya musu zaɓi. Allah ya musu zaɓi, aka zo aka yi wannan zalunci. To dole ne mu yi haƙuri, mu ƙara gaya wa Allah wannan abin da aka yi mana, dama ya san ya fi musu, kuma shi ya san dalilin da ya sa ya ƙyale su suka yi wannan abu. To shari'a sai mun yi haƙuri. Muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna ƙara gode musu, kuma muna addu'a ga Allah idan ya kai wannan guri, muna addu'a gare shi cewa ya taushe mu, ya fishe mu kunya al'ummar jihar Kano. Ko muna tabbatar musu ba za mu canza aƙidar mu ba, ba za mu canza ra'ayin mu ba kan ci gaban al'ummar jihar Kano. PDP, wannan shari'a da ake yi za ta ɗan ɗauki lokaci, domin mataki-mataki na shari'a nan guda uku ne. Akwai ita kanta tribunal da take wannan jiha, ita ma tana da wa'adi. Idan ta gama, in yi musu daidai, Su tafi gaba appeal. In bai musu daidai ba, a in yi musu daidai shi kenan a wajensu, in bai musu ba za su tafi appeal. Dama mu muka kai ƙara, so da haka in bai mana daidai ba, direct ne za mu tafi appeal. Ita ma tana da wa'adi. In appeal ta yanke, dole ne ko mu ko su za mu tafi Supreme Court, nan ma za a yi. Amma dai a taƙaice muna da yaƙini, insha Allah.
Insha Allah.
Za mu yi nasara a kan wannan. Saboda haka muna fata za a ci gaba da addu'o'i da ake yi.
Insha Allah.
Na ji ma wasu a cikin shugabanninsu wai har ikirari suke a gidan rediyo, wai ina addu'o'in mu suke tafiya. Wai suna dariya, ina addu'o'i. In ban da jahilci, al'ummar musulmi suna addu'a, wai kuna dariya kuna cewa ina addu'o'insu. To mun bar su da Allah, Allah zai nuna musu inda addu'o'in al'ummar jihar Kano. Mun ji a kwanan nan kuna ganin yadda suke ta katobara kala-kala. To Allah ne yake mana aiki. Al'ummar jihar Kano suna cikin bala'i, muna cikin takaici, muna cikin talauci, muna cikin rashin ayyuka, muna cikin taɓarɓarewar wato duk abin da yake na al'ada da tarbiyya, duka ta taɓarɓare, ta lalace. Amma yanzu sun fito saboda rashin kan gado, PDP, rashin imani, rashin kishin al'ummar jihar Kano. Daga yau kai faɗa da malamai ka ci zarafinsu wanda su ne iyayenka, sai kai faɗa da ma'aikatan gwamnati wanda su ne zuciyar tafi da mulkin naka. Wannan rashin kan gado ne. Sai kai faɗa da attajirai wanda tattalin arziki yake hannunsu. Yau kuma faɗanka ya taso, ya taso, ya zo kan sarakuna. Ko ka so ko ka ƙi, kai bawan waɗannan sarakuna. Ka je ka duba tarihi.
Shekara 8 za ka kai sarki.
Idan ka san tarihi, to za ka san kai bawan waɗannan sarakunan da kake wa.
Wannan za ka kai sarki Abba.
Amma muhimmin abu mu a wajenmu, ba wannan rigimar ce kamata ka je ka yi ba. Ka zo ka tausaya wa al'ummar jihar Kano. Ka fito da su daga ƙangin da suke ciki. Ka tausaya wa 'ya'ya yara ƙanana na makarantu. Ka tausaya wa mata wanda suke cikin wahala. Na tabbata mutanen Rano ko mutanen Bichi ko mutanen Ƙaraye ko mutanen Gaya, ba wannan abin da kai na naɗin sarauta ne ya dame su. Abin da ya damu waɗannan mutane, ka je ka fito da kuɗi, ka tabbatar ka ci da 'ya'yansu kyauta, ka sai musu uniform kyauta, ka tabbatar da cewa ka gyara asibitoci, ka saka magunguna, ka tabbatar da cewa tituna yanzu in ka je Gaya ko ka je Bichi, waye zai wuce ta waɗannan garuruwan ko ta Ƙarayen ma ko ta yana nan tituna an faro tituna kala-kala, ka ƙi ka gama musu saboda ba ka son ci gaban su. To abin da suke buƙata, ka je ka kammala musu waɗannan ayyuka. Waɗannan kuɗi da kake ta tanada za ka gina musu wato palaces, masarautu, gidajen masarautu na ɗarurrukan miliyoyin kuɗi. Waɗannan kuɗaɗe da ka ware ɗarurrukan miliyoyin kuɗi, za ka sai musu mota, mota, kowa ka sai mishi motocin ɗarurrukan miliyoyin kuɗi. Sai mu ce Allah ya isa. Domin ka cuce su, ba haka suke so. To muna kira gare shi da ya yi tunani ya dawo waɗannan kuɗaɗe da ya tanada zai kashe, ya zo ya yi musu waɗannan ayyuka na alheri domin su tuna da shi cewa ya yi musu aikin alheri. Domin yaran nan idan ya sauka, Ko ta Allah ta hau kansa, su dinga tunawa cewa wane shi ya mana kaza, wane shi ya mana kaza. Amma ba ka je kana naɗa abin da mutum ɗaya kake naɗawa, amma kana kashe rayuwar al'umma miliyoyi a waɗannan ƙananan hukumomi. PDP, wannan saƙo ne nake aika, domin idan ba a aika ba baya ji. In kuma ya ji ya ƙi, Allah ya gani mun aiki, sai mu zuba masa ido, sai ya saurari abin da Ubangiji kuma zai yi. Yayin da lokaci ya yi. PDP, a taƙaice saboda lokacin sa, muna ƙara muku muna yi muku fatan alheri, muna tabbatar muku duk wannan 'yan ƙungiyoyi cewa in Allah ya yarda muna nan tare da ku, ba mu manta da ku ba, ba za mu manta da ku ba, ba mu shiga gwamnati yanzu kaɗai ba, tare da ku in Allah ya yarda, in Allah ya kawo wannan lokaci za mu yi mulkin ba. PDP, muna roƙon addu'a, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da ba mu shugabanni haɗin kai yadda za mu farfaɗo da martabar jihar Kano ta kowane fanni. Wannan shi ne buƙata. Mun gode muku, kuma in Allah ya da lokaci lokaci za mu dinga zama tare da ku. Muna yin shawarwari abin da ya kamata. PDP, to Allah ya ba mu sa'a.